Ya dora to sai ce fatar yadda addi kasra. Da hannun mai kidaya ya gama kidaya sai ya gama zai gane bai faɗa annabi Muhammadu ba. Shi yasa a can cikin baitukan yake cewa wasabnahu muza'amain wasabun muqassirin wa man za allazi yati alal bari bidalwin alam yuqsimur rahmanu bin najmi iz hawa ala annahu ma dalla qaddu wa ma gawa wa man za allazi yahwi min al fadli ma hawa wafa'un bila gadarin wa aqalun bila hawa wa judun bila man'in wa ilmun bila sahwi fala fadala illa wa huwa hashu siyabihi wala khaira illa fi ittiba'i kitabihi kata'ibu kisra azana li rikabihi wufud muluki al-ardi nazar bi babihi ala sikatin bisafai minhu wa bil afwi. Annabi Muhammadu babu mai darajarsa, babu mai girmansa, babu mai ɗaukakarsa. Haihuwan nan da aka faɗa yana duro ta sai duro yana mai sujada ga Ubangiji. Kamar yadda Shehu ya faɗa yanzu, an yi yunkurin a ga me aka haifa, mace ko namiji. Daga leƙawa wacce ta ɗau jinjiri sai aka haska mata haske sai ta ɗauke idanta. Ba a yadda ba ta ga wannan al'amari na ma'aiki sallallahu. Daga baya aka yassare musu ganin, suka gan shi makatonan, an masa kaciyar sassarai da ita ya zo ba a yi wanzamin da ya sai wannan kaciyar ba sai ƙudurar Rabbul Izzati. Ya ɗago kansa sama yana mai murmushi a wanke tas da kwallin sa idanu. Ya ɗaga hannu yana mai murmushi da addu'a. Aka tafi ana murna. Ba fa murna haihuwa ba, murnar ya zama ɗa namiji. Abu Lahab ya Ubangiji ya ce nema alƙawari daga yau duk Litinin ba ka yi ba azaba. Zuciyar fa shine wanda nassin Qur'ani ya tsine masa, har yau ake tsine masa. Amma Allah ya ce akan kayi farin ciki da haihuwar Annabi Muhammad habibi shafi'i shafi'ul ummati sababu kullu mawjudin min halqi. Don haka na maka alfarma duk ran da na haife shi ka kuma na yafe maka matsala. Ina ga mumini mai zuciyar soyayya Annabi Muhammadu. Sannan shi yasa nake ce muku masu rigima da maulidi mafi yawansu suna kama da Yahudawa. Allah tabaraka ta'ala yana ce musu afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Yanzu ku dinga imani da wani abu kuna gaskata shi, kuma a lokaci guda littafin ya faɗa abu ku kuma ƙaryata shi. Manyan malaman ku da kuke takama kuke kafa hujja da su kuke mutane rashin mutunci sun ce maulidin nan daidai ne, abu ne mai kyau, amma sai ku dinga rufe gurin. Dr. Ahmad BUK kwanan nan aka saki karatun da ya ce littafin da Shehu Ibn Taymiya ya faɗi inganci da tabbacin gaskiyar maulidi an ciccire zancen, haka bai faɗa. Diga abin da yana yawo a duniya, kuma ga mutumin nan da ransa ya ce sun ciccire gurin littattafan, yanzu in kun ɗauko ba gurin. Wannan ba Yahudanci ba yi wannan, ai ba Yahuda ne yake wannan. In sun zo gaban Annabi sallallahu alaihi ana magana ta Attaura su dinga rurrufe wani waje. To Allah ya ce fa ma jaza'u man yaf'al zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Sai ya ce kuma wala zabul akhirati ashaddu. Allah ya ce duk wanda ya min haka ya ga gaskiya ya danne ta, a gaya masa bai da sauran komai a duniya sai bakin ciki na dindindin. Ka je kaga duk wanda ba maulidi ba, Rabi Awwal na kama ya kama wata bakin cikin sa kenan, billahi allazi la ilaha illa huwa. Abin mamaki ba a gayyace shi ba, ba ce sai ya zo ba, a gidansa yake amma kwanan bakin ciki yake, kuma ya kasa gane ƙarya ya ɗauka. Sannan Allah ya ce kuma a bari a zo lahira, nan za ku ga bala'i da masifa. Wannan irhasatu Allah ya manzan Allah sallallahu alaihi ya kai shekara 2 yana hannun Nana Amina, Allah ya ƙara mata aminci. Sai aka ba sai ta Halimatu Sadiya, a can ma an ga irhasatu. Irhasatu su ne mu'jizatu qabala bi isatin nubuwa, kafin an ambata annabi da annabta. To duk abin da ya samu na hawariqil ada to ana kiransu ba mu'jiza ba, ake kiransu irhas ake kiransu. To a can wajen Nana Halimatu zan gaya mana wani abu da ya faru, ku yi haƙuri, musamman shi baban ni na wajabta ma zama kai haƙuri. Zan faɗa abu uku ne sai na yi tsalle. A yadda na zo nan so ne in faɗi abu 30, to amma a kowane 10 zan faɗi ɗaya in yi tsalle kuma ɗauko ɗayan kuma na gama. A cikin abin da yake banci manzon Allah sallama daga Ubangiji.
Yana zaune gidan Nana Halimatu Sadiya shekararsa 3 a lokacin, sallallahu alaihi wasallam. Shekara 3, jama'a, kan ku manta wai mutum shekara 3. Sai ya zamana ran nan ana zaune, sai aka ga yara sun fito da gudu, kowa sai yau gida. Wayansu suka shiga gida, wayansu kuma ga bishiyu nan sai suka haɗa sama. Matan cikin gida suka ce da yara, kai, me ya faru? Kowanne numfashi yake yi, abin tsoro ya gani. Ashe me ya faru? Wani kanta meman ƙasar gumin zaki ne shigo unguwar. Zaki gawurtacce. Duk gaba ɗaya waɗannan yara suka fashe in ban da khairu khalqin lahi rahmatul alamin Muhammadu Rasulullahi. Shi kaɗai yake zaune gurin shekararsa 3 lokacin. Wayannan da ba su shiga cikin gida ba, garin gudu suka hau sama, saman da dalami lafiya ne ba za su iya hawanta ba. Ka san Bahaushe yana cewa abin da ya koro bera daga rami ya waɗa wuta ya futar zafi. In wani bala'in ya zo, sanda ake shiga wani abin ba a kula. Wayannan yara suka hau sama, a rabon su za su zamanto shaida akan me zai faru. Sai suka ga zaki ya zo. Zaki ya zo gaban Annabi sallallahu ya zaga ya zaga, sai suka ji da manzon Allah sallallahu yana shekara 3 da zaki ana magana baki da baki. Bayan rigima ta watse ta tafi, ashe wayannan 'yan saman bishiya duk sun ga me ya faru. Mata suka fito suna neman ya aka, sai aka tadda Annabi sallallahu cikin nutsuwa irin wacce dama shi nutsuwar ita take alfahari da shi, ba shi yake alfahari ita ba, domin yana gabanta. Yana zaune, suka zo suka same shi. Muhammadu, me ya faru? Kawai sai murmushi ya kalle su, ba wanda bai kike faɗa. Suka yi ta lallaba shi domin su ji, ba wanda ya faɗa. Can sai aka ji waɗannan yara saman bishiya suna, ku zo ku sauko da mu mu gaya muku me ya faru. To ku da ya hau da ku? Suka ce mu da ku zo ku sauko da mu. Sanda suka hau, bala'i ne ya aika su, yanzu nutsuwa ta na saukowa. Aka zo aka sauko da su, me ya faru? Ɗaya ya ce muna nan a zaune muna wasa, sai muka ji gurr, daga kanmu da muka yi sai muka ga zaki. Da shigowarsa tun muka watse da gudu, mu muka samu in suka gida, sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kadai zaune, zaki ya zo cikin sa ya dinga lallagi kamar yadda karya take wa mai karanta. Ya dinga zaga Annabi yana da zakin ya gama, ya zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turje ya ce assalatu wassalamu alaika ya rasulullahi. Annabi Muhammad yana shekara 3 akai wannan. Manzon Allah ya ce masa, kai ya asadun, ma ja aka ila hazal balad, me ka haka wannan garin ka zo zaka tarwatsa mutane? Ya ce fa wallahi ya rasulullahi ma jitu illa an usallima alaika, ba abin da na zo sai dai in zo in gaishe ka, in miƙa wuya na gare ka. Na ji a cikin alamin mu na dabbobin dawa an faɗa mana ka bayyana, nace ni kuma duk inda kake sai na nemo ka, na ji labari kana nan, na zo nan gurin. Annabi ya ce masa, to kaga da ka shigo ka tsorata mutane, da haka na gode, Allah maka albarka, daga yau kar ka ƙara shigowa gari dan kana. Ya ce ya rasulullahi na baka lafiya, ya juya ya tafi. Wannan fa shine Annabi Muhammadu. Wannan yaro ya ba labari, manzo Allah ya kalli ƙasa, Nana Halima ta ƙara kankama Annabi Muhammadu. Allah ya mata kyautar da babu wanda aka yi bayan Nana Amina da ta kawo shi. Na yi tsalle na ban nan gurin, bari mu tafi daren hijira. Bayan an aiko da bi'isa, annabta ta tabbata, manzanci ya zo, an shiga gwagwarmaya iri-iri, rigingimu sun sha kai shekara 12 daga bi'isa zuwa lokacin hijira, an fara shiga watannin shekara ta 13. Allah ya ce to na yi umarni yanzu ya Rasulullahi, tashi fita. Sahabbai saboda su shakasiyarsu ba za ta iya ɗaukar ainihin hakikatar Muhammadiyya ba, ba zai yiwu ba. Da haka su sai aka ba su dama suka yi hijira ta farko ta Habasha. Da suka dawo, jasadin da ruhin ba zai ɗauka ba, suka kuma yin alhijiratu saniya. Amma Annabi Muhammad kaga bai tafi ba, saboda shi in za a yi lugudan da ya fi wannan sau 1000 zai ɗauke shi, sallallahu alaihi wasallama. Da aka zo bala'i da masifa su suke biya a rediyo a ita talla ba, tallan makilin, tallan man shafa, tallan man magani. To shi Annabi sallama haka ya ɗauki da'awar da yake mana. Yadda ka san masu kayan kamfani suna son a siya su ci riba kuɗi, haka Annabi yake son ya za a taimaka a shiga imani. Da haka in nan taki sai ya koma can, in nan taki sai ya koma can, sallallahu alaihi wa sallama. Daga nan sai ya shiga ɗayifa domin neman a samu muminai.
Ashe kafin ya je, ku faru ƙurashin daga Maka sun je sun zuga mutanen Ɗa'ifa, sun ce akwai saurayi a garinmu yana nan yana ce mana a daina bautar gumaka, sai dai a bauta Allah ɗaya wanda ko ganinsa ba a yi. To don haka muna ba ku shawara, mu fa a can ba za mu bar shi ba, dan kar ya rasa yadda zai shigo gurin ku, sai ku san me suka ce. A haka akai yo, kuma dan cikin ku ba ku bar shi balle mu, ai ba ya ma so mu zo mana nan ba. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana faɗa hadisi ya ce kana al-anbiya wa ashadda nasi bala'an summa al-amsalu fal amsalu. Ta bala'i da masifar jarraba ba wanda ya fi ɗaukata irin annabawa. Ashe wannan abu da suka je suka yi set up akan in ya zo a mai wulakanci, ashe Allah ko zai jarrabu manzon Allah da abu. Allah ya sa annabi Muhammad ilhama wahayin cewa ya je Da'ifa. Ya shirya, ya ɗauki Zaid bin Harisa radiyallahu anhu ya raka shi. Suka shiga Da'ifan, sun je sun fara bi a hankali suna jan hankalin jama'a. Ashe an gaya wa 'yan iskan gari cewa duk ran da suka gan suka tsiyale su. Masifa da bala'i da garari da fitina ba annabi Muhammadu har ya bar duniya bai taba ganin bala'in da ya kai na Da'ifa ba. An tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, a cikin masa'ibu da fitan da suka same ka a cikin da'awa, wacce ta fi ɗaga maka hankali? Ya ce Ɗa'ifa. Ya Rasulullah, ya labarin Uhud? Ya ce Uhud da adad Ɗa'ifa ce. Uhudin fa da aka kashe dumbin jama'a, manzo sallama aka cire mar haƙora, aka masa rauni a goshi, aka yi kaza, amma annabi ya ce masifar Uhud la'adar ta Ɗa'ifa ce.